Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, masu kallo da sauraro, mu ne muku barka da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wannan sabon shiri na Saurara Ka Ƙaru. Shiri ne da muke tattaunawa tare da kawo muku bayanai dangane da abin da suka shafi bincike akan rayuwa, musamman fassarar mafarki ko fassarar tafin hannu, bincike akan aure, zamantakewa, hanyoyin neman kuɗi, wato kasuwanci ne ko ayyuka da sauransu. Muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro House, Malam Mubarak Muhammad Sani, wanda shi yake kawo muku wa'annan bayanai wanda muke kawo muku ta cikin wa'annan shafuka namu masu albarka. Kuma tuni ya shigo domin fara gabatar da wannan shiri. Mune maka barka da shigowa. Baya ga wannan taƙaitacciyar gabatarwa, a yau in Allah ya yarda malam zai yi mana bayani dangane da abun da yake faruwa ko kuma irin abubuwan da suke faruwa a aurarrakin da ake samu ake yi a ranaku na Lahadi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: وهو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التمسوا رزق في التزوج، إذا أردت أمرا فتدبر عاقبته، فإن كان خيرا فامضي وإن كان شرا فانتهي. To alhamdulillah, kamar yadda muka ɗauko karatu a baya, mun kawo muku bayani akan yanda rayuwar auren da aka ɗaura ranar Asabar yake kasancewa. Mun yi muku yanda rayuwar auren da aka ɗaura shi ranar Alhamis yake kasancewa. To yau kuma za mu yi bayani akan yanda rayuwar auren da aka ɗaura shi ranar Lahadi yake kasancewa. Sabida da yawa akwai ranakun da ba a son a ɗaura aure, akwai ranakun kuma da aka so a ɗaura aure. Kamar yadda akwai ranakun da ba a so a kafa kasuwanci, akwai kuma ranakun da ake kafa kasuwanci. To haka akwai ranakun da ake fara neman ilimi, akwai ranakun da ba a fara. Komai da ka sani, Allah subhanahu wata'ala ya yi shi guda biyu, da ya sama ya ƙasa, ya mace ya namiji. Sannan kuma a dukka Annabi sallallahu Allah subhanahu wata'ala duk wani abu da ka sani, sannan ya yi talauci, ya yi arziki. To duk abu da ka sani a duniya guda biyu ne, eh ne da a'a. To saboda haka haka lokuta suke. Kuma wannan bayani da za ku ji ana ta bayanin aure, sana'a da sauransu, inda tamkar namban waya ce, da ka saɓa za ka ga ba daidai ba. Idan an ce ka auri mace kaza, kana ganin wasa ne, sai ka je ka auri wata kala, sai ka ga an saɓa nan ba. Shi yasa a al'adun da sai ka ji ana cewa mutum ya auri mace mai farar ƙafa. To kuma a ƙa'ida ba wata mace da take da farar ƙafa a duniya. Kawai namban ne idan bai zo daidai ba, namban suna wani harafi ne kawai in bai daidaita ba, sai ka ga an samu matsala. Da yawa za ka ga wani aboki ne kuna ƙulla alaƙa, sai ka ga kuna ta samun hau a cikin abotan. Wani kuma abokin kuna ƙulla alaƙa, sai ka ga an samu ɗaukaka a cikin abota. To haka mace da za ka yi aure da ita. To saboda haka haka yaron gida, wani za ka ɗauke shi a matsayin yaron gida, ana ci gaba ka ga kasuwa na ɗaukaka, sai ka ga an zo an zuga uban gida, ai kuɗinka yake cinyewa, ga yana ya yi gida, ya sai mota, ya yi kaza. Sai ka ga mutum ya rabu da wannan uban gidan nasa, ai sai ka ga uban gida ya kori yaronsa. Ana rabuwa sai ka ga 'yan watanni ko shekara, sai ka ga shagon ba kaya. To wani lokacin ko da yaron yana ɗiban kuɗin shago, in Allah ya sa yana da albarka a cikin wannan kasuwancin, sai ka ga ba a ganewa. To abin da ya kamata idan haka ya zo a matsayinka na ubangida, ka tsaya sai ka bibiya, ka tambayi ma'abota sanin ilimin rayuwar ɗan adam, ma'abota sanin furuji da falaki, a shin Ya abun yake, ya alaƙan yake? Saboda wani kakkai gaggawan rabuwa da shi. Idan kana bari masa damammaki ne a ciki, to kaga sai ka san yadda za a yi. In shi ne mai ajiyan kuɗi, kaga sai ka canza hannu. Kai dai kakka rabu da shi. Ko kuma a'a, kafin ka rabu da shi ka ɗan buɗe masa wani waje a gefe, ka gani wajen zai bunƙasa. Kaga dole kakkai gaggawa. Yawwa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gaggawa shi aikin shaiɗan ne. To da yawa abubuwa da dama, wani zaka ga mace ce suna zaune lafiya, ana samun arziki da wadata, sai a matsa masa sai ya ƙaure aure. Wani ma ƴan uwansa ne za su matsa, suna ganin ai duk abin da yake samu dangin matan suke kwashewa da sauransu. Yana ƙaro aure sai kaga ya talauci, sai kaga an dawo kuma da ana masa dariya. To duk ana samun wannan. Wani kuma kaga matan ce ba a zaman lafiya, wata ma an adake ta tarama, amma kuma ana cikin kuɗi. To wani kuma ba ma matsalan komai, kawai wulaƙanci zai sa ya saki matan, sai ya je ya auro mai farar ƙafan da ake faɗa. To sabida nan banta ya fi ƙarfin nasa, ba ta dace da shi ba, sai ya ga mutum ya shiga cikin masifa. Shi yasa wasu matasan za a ga sun ƙi aure da wuri, wai ba za su yi aure ba. Wani ya ce ba ni da gida, wani ya ce ba ni da katamamman kaza, wani kuma kaga bai da komai, wani ma aran sadaki za a bashi da aran gidan zama, sai kaga kafin shekaru ya yi gidaje nawa, ko ya samu aiki mai ƙarfi. Wani kuma kaga an masa komai na alfarma, ba abin da ba a masa ba, aikin yi, gida, menene, kaga kuma ya dawo abin tausayi. Kaga ana cewa ka gani, ai gadon sa aka raba kaza, ga yana ya cinye ko kazan su ne. To da yawa matsalan da ake fuskanta kenan. To dai a gurguje, a shi a ɗaura auren da aka ɗaura a lokacin shamsu, idan a ranar Juma'a ne a tare lokacin shamsu, idan kuma a ranar Lahadi ne aka ɗaura, a kaga Lahadi ita gabaki ɗaya tauraron shamsu yana wakiltar Lahadi gabaki ɗaya. To idan a ranar Lahadin aka ɗaura, ga abin da zai faru. Idan kuma a lokacin shamsu aka ɗaura a wace rana ma daban, ga abin da zai faru. To a shi tauraron shamsu in astrology muna kiran shi da sun, shine rana kenan. Muna kiransa da sun, rana kenan. To saboda haka shi tauraro ne mai haske da ɗaukaka. Eh, tauraro ne na haske da ɗaukaka. Shi yasa da yawa duk wanda aka haife shi da tsakan rana za ka samu ya zama shahararren mutum. Kai ko da fashi da makami zai yi, sai an sai ya sanu. Ko me zai yi sai ya sanu. Shi daman bambancin idan an haife shi ya danganta da tarbiyyar da ya samu da kuma ilimin da ya yi da kuma ya wani gwagwarmaya ya yi a rayuwa. Ɗan kasuwa ne ya zamo, zai zama sananne. A'a, malami ne ya zamo, zai zama sananne. Ɗan rawa ne ya zamo, mawaƙi ne, zai zama sananne. Duk wanda aka haifa da tsakan rana, to za ka ga yana shahara. Wanda aka haifa da daddare, daga magariba zuwa isha, za ka ga ya yi dukiya. Amma za ka gansa malami irin mai dukiya, malami mai dukiya, amma kuma yana da saurin fushi. Haka a duk wannan sa'annin da ka gani, idan aka maka haihuwa a cikin dare ko zuwa asubahi, zai wahala ka ga daga shekaran baka samu buɗi ba a matsayinka na uba ko uwa. Shi ma yaron kuma sai ya taso da arziki. To duk time da ka sani akwai irin ƙaddaran da yake faruwa. A shi yasa da yawa a ƙasashen duniya za ka samu akwai ƙasashen da sukan ɗauki aiki ne ta hanyar date of birth. Idan an duba date of birth ɗinka, a'a, burjin ka nari ne, hawa'i ne. A'a, in nari ne ka fi dacewa da injiniya, hawa'i ne, a'a, alƙali za mu mai da kai, ɗan siyasa ne, gashi nan dai. To saboda haka a shi abu na farko da yake faruwa idan aka ɗaura aure ranar Lahadi ko kuma ran Juma'a a sa'an shamsu ko kuma Alhamis a sa'an shamsu ko Litinin a sa'an shamsu ko ma wata rana ne a sa'an shamsu, za a samu shuhura da kuma abubuwan alfahari a cikin auren. Yawwa, kuma auren zai zama abun kwatance. Za a ringa kwatance da auren, sai ka ji kaman musamman a ce a ƙauye ake ko a wani garin da an san dangi, sai ka ga kaman su ne a fi sani a dangi, su ake ta labari a cikin dangi. Ai wane kaza, gidan wane kaza, ko a gari kaga duk mutum ya zama abun kwatance. Sannan kuma mutum zai zama mai kwarjini da iko. Eh, ana samun kwarjini Da kuma iko. Kaga kamar wannan mutumin da yake basarake zai yi aure, in yana son izzarsa da ɗaukakansa ta ƙaru, ya auren takwas, kuma a ɗaura auren ran Lahadi, musamman a tare lokacin shamsu. Idan mai mulki ne na shugabancin siyasa ko sarauta, wallahi zai ga zai yi izza yadda yake so, zai yi mulki duk sarkin da yake so, ya mulki, ya mulki mutanensa yadda ya tsaya a matsayinsa na shugaba ko wani basarake. To wannan lokacin zai iya tara. Sannan mijin zai kasance mai faɗa aji a gidan auren nasa, zai kasance shi mai faɗa aji ne, ba a saɓa umarninsa, mai iko, kuma mutum ne mai tsari. Sannan kuma mutum ne wato mai sha mai ba da mai neman mai shawara akan al'amurkansa, akan al'amurka. Sannan kuma shi abin da muke ba da shawara a nan, lallai a dinga taron lokaci. Lokaci na da mahimmanci, kuma shi yasa duk Allah subhanahu wataala ya kawo mana komai a cikin Alƙur'ani. Shi yasa za ga in za mu fara sai mun kawo ayoyin da suke bayani akan wannan ilimi na astrology, hisabi. Sannan kuma shawara da za mu ba su masu wannan aure wanda aka ɗaura ran Lahadi ko kuma lokacin tauraron shamsu, su kula da sirri. Yawwa, su kula da sirri, saboda ko me suka yi zai iya fitowa fili a sani. Yawwa, ko me suka yi zai iya fitowa fili a sani a cikin gida. Misali, in saɓani aka samu yanzu sai a sani a dangi. In wani abu ne ya zo na alkhairi, in ka fi yawan surutu za a ce ai wani ya mallaki kaza, wani ya yi kaza, kaga babu sirri. To kaga shi kuma rashin sirri bai da amfani. Sannan aure ne mataki na huɗu. Akwai haihuwan yara masu matsayi da kwarjini. Za ka ga an haifi yara maɗaukaka masu kwarjini da matsayi da ɗaukaka da daraja. Sai ka ji ana kai wani su fa tun da su taso suna da sa'a rayuwa. To yawanci daga iyaye ne, abin da suka sana ne na albarkan da suka samu na albarkan iyayen. Sannan kuma yaran za su kasance masu neman matsayi ko shugabanci, kuma za su dinga nasara a kai. Saboda shi tauraron shamsu yana da alaƙa da burjin usudu. Kaga kuma usudu shugaba ne, sarki ne. Sannan kuma za a dinga gasar rayuwa. Yawwa, rige-rige. Za a dinga samun gasa tsakanin iyalan. Yawwa, kaga idan ka auro ita matan da aka yi aure a wannan lokacin za ta dinga gasa. Idan ma dukkansu a ran Lahadi ka aure su, za a dinga gasa, ya za a burge ka a matsayin miji, ya za a yi a burge ka, ya za a yi a burge ka, ya za a yi wannan ta yi abin da ya fi na wannan. To za a dinga samun wannan, ko kuma su yaran su taso da gasa a cikin gida. To kaga wannan sai ka samu musu da gasan neman ilimi. Duk wanda ya haddace Alkur'ani zan bashi kaza, duk wanda ya kai littafi kaza, za a yi ta riga-rige ne a gidan. To kaga wannan matakin nasara ce.
Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice abin da za mu kawo na bayani akan shi mahimmancin aure ran Lahadi kenan. Yawwa.
To alhamdulillah.
Sa ka ga Lahadi rana ce mai mahimmanci, ko sayan fili ne za ka yi ka saya ran Lahadi zai yi albarka.
To masha Allah.
Me yasa ka ga Kiristoci su ɗauki Lahadi a ranar zuwa coci? Akwai inganci a ciki.
Na'am.
Shi kuma za mu kawo falalan Litinin shi ma.
To masha Allah.
Za ka ji dalilin da yasa Turawa suka ɗauki ran Litinin a matsayin tushen aiki na aikin gwamnati da ake.
To masha Allah. Baya ga wannan, a taƙaice lokacin ya cin mana, amma malam muna da tambaya kan aure guda ɗaya. Wato wani aure ne da aka yi mana tambaya dangane da mai suna Yusuf da Hassana.
Na'am.
Na'am.
To, shi mai suna Yusuf da Hassana auren bakwai ne, amma auren bakwan muna da shi kala uku.
Na'am.
Muna da Sa'idi Mumtajizi na Hisi.
Gaskiya
Muna da ƙarami, muna da tsaka-tsaki, muna da babba.
Haka.
Shi irin wannan bakwai ɗin in ba mutum ne mai tsayuwa da addu'a ba, to zai kasance kamar nahisan aure, zai ga baya ganin buɗi ko kuma kuɗi ya dinga lalacewa.
Na'am. Haka.
Amma inda addu'a za a samu mafita. Idan kuma Yusuf ɗin an yi auren yana cikin matsala abubuwa, saboda wani bai da himman da zai addu'an da ya dace, ba ma natsuwa. To ya nemi Khadija sai ya ƙara auren.
Gaskiya ne.
Insha Allah komai zai daidaita masa.
Na'am.
Eh, sai ya dinga harkan kasuwanci. Idan kuma shi wannan Yusuf ɗin malami ne ko mai harkan media ko fim ko kuma mai odan kaya, to zai ɗan samu sauƙin wannan hauɗin da ake faɗa, ko mai sayan kaddarori.
Na'am.
Eh, ko sha'iri. Eh, insha Allah.
To baya ga wannan kuma ba mu da lokaci, amma dai a tara a cikin shirye-shiryenmu na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Masu tambaya akan fassarar mafarki da tafin hannu yau ai mana uzuri, in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu zo muku da amsoshin da kuke turo mana. A nan za mu ja labulen shirin na wannan rana, sai a tara da mu a cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.